To fa rikici ya ɓalle a jihar Kano har ta kai ta kawo gwamnatin jihar Kano ta umarci da a kama mata Baba Ganduje a kulle shi. Biyo bayan fitowa fili da Baba Ganduje ya cececi gwamnatin Abba Gida Gida akan matsalar rashin tsaro a Kano. Idan ba ku manta ba, an yi ta'addanci a kwanakin da suka gabata a jihar Kano har aka sace wasu mutane 18. To fa shine Baba Ganduje ya fito ya magana. A inda Baba Ganduje ce fa gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki na fasaha da basira ta kuma yi amfani da 'yan gari ko 'yan unguwa wajen magance rashin tsaro. To ga inda matsalar take fa, ya ce zai ƙirƙiro sabuwar hizbarsa har yana shirin zai ɗauko matasa 12,000 aiki. A inda shi zai yi wannan abin ne fa domin ya taimaka jihar Kano, ba gwamnati ta biya su ba. Kuma waɗannan matasan da zai ɗauko matasan da hukumar Hizba ta kora ne zai dawo da su, sannan ya ƙara a kansu su cika 12,000 domin su yi maganin rashin tsaro a jihar Kano. To anan ne fa gwamnatin jihar Kano suka ba Baba Ganduje martani. Suka ce wannan kama kana raina gwamnatin jiha ne da kuma gwamnatin ƙasa fa da kuma duk wani yunkuri da suke yi wajen kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Sannan suka ƙara cewa fa wannan sababbin 'yan sandan Hizba da yake so ya ƙara ƙirƙirowa fa za su iya kawo tashin hankali da matsala a Najeriya. Domin in dai ba tsirfa ba, me yasa ba zai ba wa 'yan Hizbar da ake da su yanzu kuɗi ba ya ƙara su ƙara ɗaukan ma'aikata su je su yaƙi 'yan ta'adda, ce dole sai ya ƙirƙiro tashi ta kanshi? A ƙarshe suka ce Baba Ganduje ba shi da hurumi ko damar da zai ɗauko wasu ya buɗe wata hukumar Hizba a Najeriya. Sorry, a Kano kai. Suka yi fatali da wannan zancen. Wal sun fitar da sanarwa a kama shi ranar 28 ga wata, kuma a hali yanzu daga 28 ga wata fa duk sanda Baba Ganduje ya jefo kafar shi a jihar Kano fa za a kama shi. Kuma har yanzu wasu mutane suna ganin cewa fa abin da Baba Ganduje ya faɗa daidai ne. Suna ganin da cewa ya faɗi wannan maganganun ne fa a matsayin shi na masoyin jihar Kano. Kuma kowa ya san yadda jihar Kano take da muhimmanci ga 'yan arewacin Najeriya. Kai ba ma arewacin Najeriya ba, Najeriya baki. Idan haka yana ganin baya so wani abu ya taɓa ta ne ke kawo wannan shawarwari. Ta dai ɓangaren gwamnati ko suna ganin da cewa fa wannan abin da ya faɗa ya faɗa ne don siyasa kawai rabi da a soke su. Amma maganar ma ya ce zai ƙara ƙirƙiro ta Hizba ma ba ta taso ba. To amma dai kamar yadda aka saba, tambayar fa tana gare ku, me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.